أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، ورضي الله تعالى عن السادات التابعين والعلماء العاملين والأئمة الأربعة المجتهدين ومقلديهم بإحسان إلى يوم الدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي واجعل لي وزيرا من أهلي. وبعد، السلام عليكم يا جماعة المسلمين. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah mai kowa mai komi, wanda cikin iyawarsa ya jayo rayuwarmu zuwa wannan lokaci mai albarka, wanda muke yi ma juna karatu a cikinsa, a cikin wannan littafi mai albarka, Riyadus Salihin min kalami Sayyidil Mursalin, a wannan masallaci mai albarka na Dalbatu, a wannan rana mai albarka ta Larba kuma, wadda ta taho daidai da 11 ga watan Muharram, hijira ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam 1446. Alhamdulillahi, muna cikin wannan babi da ke karantar da wato a zuhud, gudun duniya, da kuma falalar talauci ko abin da ya kama da shi, da sirrin da Allah ya tanada a cikin wannan hali na rayuwa na rashi da mutum zai tsinci kansa, wanda kusan in ce karatu na wanda ya yi daidai da kowane lokaci, amma ya yi daidai da lokacin da muke yanzu. To alhamdulillah, mun gama karanto ayoyin Alkur'ani, mun fara karatun hadisai, wanda muna hadisi a ina ga na huɗu a cikinsa, inda ya ce wa anhu, an karɓo daga gare shi, shine kenan Amr bin Auf al-Ansari, an Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, daga manzon Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi, qala, ya ce, yatba'u al-mayyita thalathatun. Mun karanci nassin hadisin, iyaka bayani game da shi shine abin da za mu yi wato wannan satin. To a gurguje dai hadisin ya ce abu uku suke biyan mamaci yayin da mamaci ya rasu, aka ɗauke shi za a kai shi kushewa. To thalathatun, abu uku na ka biya tai, ahluhu wa maluhu wa amaluhu, da iyalinsa da dukiyarsa da kuma aikinsa. Fayarji'u ithnani, sai biyu daga ciki su dawo, wa yabqa wahidun, sai guda ya wanzu tare da shi. Yarji'u ahluhu wa maluhu, da iyali ne da dukiya ta su za su dawo, wa yabqa amaluhu, sai aikinsa ya wanzu tare da shi, ya yi saura can tare da shi. Muttafaqun alai, wannan hadisi muttafaqina. Asalin mai riwayar hadisin dai shine Anas bin Malik, Anas dan Malik. Matakin hadisin thabitun sahih, hadisi ne ingantacce. Ya fito, Imam Bukhari ya kawo shi da lamba ta 6514. Imam Muslim ya kawo shi da lamba mai 2960. Tirmidhi ya kawo shi shi ma da lamba ta 2379. Nasa'i ya kawo shi da lamba ta 1937. Haka ma Imam Ahmad ya kawo shi hadisi mai lamba 12,080 daidai. Wato a cikin wannan hadisi mai girma, Manzo Allah yana ba mu labarin aƙiba ta kowane mutum. Ƙarshen kowane mutum shine ya gama 'yan shekarun da ya ɗobo duniya, a ƙare, ya ƙare numfashi, ya rasu, a ɗauke shi a kai shi makabarta. To a irin wannan lokacin mutane sun kasu gida biyu.
Akwai mai rabo wanda ya dace, wanda ake kira sa'id, Allah ya samu cikin su. Akwai kuma taɓaɓɓe wanda ya yi hasara, Allah ya yi nuna tsari da su. To shine wanda ya tozarta. Mai rabo shine wanda aiki na garin shi ya zama mai kyau, yayin da abubuwan nan guda biyu da iyali da dukiya za su dawo, sai a bar shi da aiki na garin da ya yi cikin kabarinsa ya zama abokin zama ne, shine mai rabo. Taɓaɓɓe shi kuma shine wanda ya tozarta rayuwar duniyar shi da ya yi, adadin shekarun da ya yi duniya ya tozartar da su a cikin neman tara dukiya, bai himmantu ba ga aikata aikin da wato a cikin ƙara rayuwa ta wurin aikata aikin da zai tara mishi aikin alkhairin da zai zama abokin zama ne cikin kabari. Sai zama himmar da ya ba rayuwa ta duniya shine neman tara dukiya, kuma dukiyar gaga shi da ya mutu sashenta zai bi shi zuwa makabarta, amma kuma zai dawo a bar shi can. Kaga ɗan abin da ya yi na aikin alkhairin rayuwa ɗan kaɗan ɗin nan shi ɗaya na zai wanzu tare da shi. Kila wani saboda fafutukan neman duniya, mai imanin shine wanda zai tsare sallah, salloli na farilla, amma bancin su bai da lokacin zikiri, bai da lokacin istighfari, bai da lokacin salatin annabi, bai da lokacin hailala, bai da lokacin sada zumunta, bai da lokacin ziyarar malamai, zuwa makaranta, ɗaukar ilimi, halartar wurin karatu, duk wani aikin alkhairi bai da lokacinsa. Gashi ko waɗanga ayyukan su ne za su wanzu da shi cikin kabari. To amma neman tara duniyan ya hana shi, ya yi mai shamaki, bai ko ɗaya ba daga ciki. To shi na dai abin da hadisin ka karantar da mu. Shi na ce manzo Allah yana ba mu labari ne cewa abin da zai bi mamaci zuwa kabari ne guda uku ne. Biyu su dawo zuwa wurinsu inda sun ka saba, guda ya zauna can tare da shi. Iyali ne za su dawo, iyali ne na haƙiƙa, tun daga ɗiyanai da ‘yan uwanai, ƙanne da yanne, abokan zumunci, abokan hulɗa, in ɗan kasuwa ne na kasuwanci, in ɗan siyasa ne abokan siyasa da ni. To da an bizne shi za su dawo, babu wanda zai zauna tare da shi. Sai ka irin shakuwa ta da wani, bari in yi kwana biyu bakin kabari ne. Babu wanda zai yi haka. Wani ya matsu ma, don mi an ka daɗe wurin turbuɗe ka ba a gama ba. Yana da wani appointment minti 30 bayan sanda an ka sa jana'izar. Ya matsu. In tsaya an ka yi ayi addu'a tsunki zai kama yi, an shiga cikin lokaci. Kuma kila shi na wanda sanda kana da rai koyo shi tare kuke. Cin mutuncin wasu kana iya yi saboda shi. Saboda haka mu bi rayuwar duniya a hankali. Dukiya ta ma za ta dawo kamar irin bayi ko motoci ko mashina, za a je ɗi a kai ka tare da su, amma za su dawo. Ba a cewa saboda irin motocin da wane ya bari, da Allah ku bar mai Hilux guda daidai bakin kabarin nan nashi. Ba a haka nan. Duka za su dawo. Amma abin da zai wanzu, kai ya ce ko da wasu sun yi jinkiri bayan an gama rufewa, an gama turbuɗewa, za su taso dai su tafi. Saboda akwai waɗanda haƙiƙan daga zuciya ba su son barin bakin kabarin nan da an ka rufe. Har cikin zuciya ba su son barin wurin, amma dole sai sun bar wurin. To wannan duka za su dawo, amma abin da zai wanzu shine aikinsa da ya aikata na alkhairi ko aikinsa da ya aikata na sharri, shi kan zai shiga kabarin tare da shi ma, kuma za a yi mai hisabi a kai ne shi kaɗai. A cikin wannan ma'ana ashe akwai kwaɗaitarwa, akwai tsoratarwa. Kwaɗaitarwa akan aikata alkhairi don ka samu abokin zama mai kyau, sannan tsawatarwa akan ka rage aikata sharri, ka rage aikata tozarta rayuwarka da lokacinka da Allah ya baka wurin sharholiya da shiririta.
Kana matashin da ya kamata a isko ka rungumi Qur'ani, ka rungumi zikirin Allah, amma ka ce ba abin da kan runguma irin kallo da ƙwallo da kallon ƙwallo da waƙa da biyan mawaƙa, shiriri ta banza. Yininka in abin a raba awa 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 24, in an ka game ayyukan da ka yi na alkhairi ba za a game awa 5 ba, kai hudun nan ba a game su a isko su an lokutan da kake kana aikata aikin alkhairi. Lokacin hira za a ga yayi yawa, da lokacin ƙwallo, da lokacin kallon ƙwallo, da lokacin gardama. To shi an karar da mu da manzo Allah kai a cikin wannan hadisi. To don haka in aiki ya zama mai kyau tun daga nan na sai ya zama sababan lidukhuli janna, dalili na shiga aljanna. To a cikin wannan hadisi akwai fa'idodi ɗaya zuwa biyu. Na farko shine zawalud duniya mutamathilatun fil ahli wal mal wa baqa'ul amal. Gushewar duniya wadda an ka misalta da iyali da dukiya da kuma wanzuwa aikin da mutum ya aikata. Ashe a cikin wannan rayuwar ta duniya abin da ka aikata na alkhairi ko sharri shine zai zama tare da kai, amma duk abin da ka tara na duniya mai rabuwa da kai na rana guda. Abu na biyu da hadisin ya karantar da mu shine alhafu ala kathratul a'mali salihah allati tabqa ba'da al-maut. Kwadaitarsuwa akan aikata ayyuka nagari waɗanda su za su wanzu su kasance tare da mutum bayan ya mutu. Allah ya ba mu ikon aikata alkhairi. Hadisi na gaba yana cewa shi ma anhu, an karɓo daga Amru dan Auf al-Ansari. Qala, ya ce qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, yu'ta bi an'ami ahli dunya min ahli an-nar yawm al-qiyamah fayusbaghu fi an-nari sabghatan thumma yuqalu ya ibn adam hal ra'aita khairan qattu hal marra bika na'imun qattu fayaqulu la wallahi ya rabbi. Wa yu'ta bi ashaddi an-nasi bu'san fi ad-dunya min ahli al-janna fayusbaghu sabghatan fi al-janna fayuqalu lahu ya ibn adam hal ra'aita bu'san qattu hal marra bika shiddatun qattu fayaqulu la wallahi ma marra bi bu'sun qattu wala ra'aytu shiddatan qattu. Rawahu Muslim. A cikin wannan hadisi mai girma manzo Allah yana cewa yu'ta bi an'ami ahli dunya, za a zo da wasu mutane waɗanda suna cikin mahi ni'iman mutanen duniya, waɗanda zaka kalla da ganin su ka san suna cikin ni'ima da jin daɗi da kwanciyar hankali. To an te lahira za a zo da su. Min ahlin nari, suna daga cikin yan wuta, Allah ya tsare mu. Nan duniya suna cikin mutanen da an ni'ima, waɗanda a cikin rahama da kwanciyar hankali, amma an te lahira suna cikin yan wuta, sai a taho da su. Yawmal qiyamati, ranar alqiyama, fa yusbaghu fin nari sabghatan, sai a rina su cikin wuta rinawa, bi ma'ana a kaɗa su cikin wuta, a ƙona su ƙonawa guda, sai a hito da su. Thumma yuqalu, sannan a ce musu, ya ibn adam, ya kai ɗan adam, wanga da an ka tsoma cikin wuta yanzu yanzu shine aka wa magana, sai a ce mai hal ra'aita khairan qattu, shin ka taɓa ganin alkhairi da ɗai? Da ɗai ka taɓa ganin alkhairi? Hal marra bika na'imun qattu, shin ni'ima ta taɓa biyawa gare ka da ɗai? Fa yaqulu, sai ya ce la wallahi ya rabbi, ya ce a wallahi ya Ubangiji, da ɗai ban taɓa ganin ni'ima ba kuma ban taɓa jin daɗi ba. Saboda mi? Saboda ɗanɗana azabar da ya yi wagga ta sakan guda, shikenan ta mantar da shi don ni'imar da ya ji a duniya, duk daɗi da sharholiyar da ya gidan duniya. Shi na ya ce sai ya rantse da Allah, ya ce Ubangiji ban taɓa jin daɗi ba kuma daɗi da ni'ima ba su taɓa biyowa ta ni ba. Amma a daidai lokacin kuma wa yu'ta bi ashaddin nasi bu'san, sai a taho da mahi tsananin mutane a cikin wato tsanani Fi duniya, a cikin duniya, min ahlil janna, amma yana cikin aljanna. Daga cikin waɗanda muka gani su kuma nan duniya suna cikin tsanani da rashi da wahala da tawaya, amma su kuma in an tai lahira suna cikin 'yan aljanna. Sai a taho da mutum guda shi ma daga cikinsu, shi kuma sai a ce mai fayusbahu sabghatan fil janna, shi kuma sai a tsoma shi shi ma cikin aljanna, tsoma guda, rini guda, a ɗan kaɗa shi, shi ma sai a hito da shi. Fa yuqalu lahu, sai a ce mai yabna adam, ya kai ɗan adam, hal ra'aita bu'san qattu, ka taɓa ganin tsanani da ɗai? Hal marra bika shiddatun qattu, shin tsanani ya taɓa bi ta kai da ɗai matuƙar rayuwa? Fa yaqulu, sai ce la wallahi ma marra bi bu'sun qattu wala ra'aytu shiddatan qattu. Shi ma sai ya rantse da Allah ya ce wallahi a Ubangiji, ni ban taɓa bi ta tsanani ba, kuma tsanani bai taɓa bi ta ni ba da ɗai. Saboda ni shi kuma saboda girma na ni'imar da ya jiya, ‘yan wannan ta sakan da an ka tsoma shi cikin aljanna an ka fito da shi. To wannan yana karantar da mu abubuwa da dama. Na farko dai yana karantar da mu aƙiba, komi daɗin ni'imar da mutum ya yi ta rayuwa cikinta, in an ka isko aƙiba ta azaba ce, to azaban nan za ta narke duk ni'imar nan da ya jiyo duniya kamar ba a taɓa yin ta ba, shi da kai ne zai manta. Sannan komi girman wahala da rashi da tsananin rayuwa da mutum ya fama da shi duniya, in dai ƙarshe ne aljanna na, to zai manta da tsananin da ya sha duniya gaba ɗai saboda daɗin da Allah ya tanada cikin aljanna. Allah ya samu aljanna. Daga cikin abubuwan da hadisin kan lura suwa kuma shine mu san darajar mutum in mun gan shi. Da yawa wanda za ka ɗauka ba kowa ba, in an te lahira su a honorables, su an manya-manya. A wani hadisi manzo Allah yana cewa rubba kasiyatun fid dunya ariyatun fil akhirah, rubba ariyatun fid dunya kasiyatun fil akhirah. Da yawa halittar da mai sutura nan duniya, ga sutura mai kyau, ga abin hawa mai kyau, ga masauki gida mai kyau, ga ni'ima, a je duk inda ake so, iyakar sutura ko? Manzo Allah ya ce to uryani take yin an te lahira, bi ma'ana daidai da tsumma yan riga ya gagga ta da ita in an te lahira saboda talauci. Nan duniya a ta ni'ima, amma lahira babu. Sannan da yawa wanda a uryani nan duniya kana gani ne ba kowa ba, kana kyamatai, ba ka ma son kila ko wurin ibada masallaci ba ka son haɗa sahu da shi saboda yana wani warin dauɗa mai sa ka amai. Amma an te lahira suna ka wucewa hanya ta daɗe tana ƙamshi saboda tsabar gangariyar turaren almiski da Allah ka fesa musu in an te lahira. Suna an masu waɗanda aka labari, shin kaga gidan wane? Kamar yadda nan ka san wani gida sai dai ka gane ka wuce, baka taɓa shiga ta ba, baka taɓa shiga ta ba, ya yi ƙarfin irin ka ya shiga. To haka akwai gidajen da ko lahira cikin aljanna sun fi ƙarfin ka shige su, sai dai ka ɗaga kai ka kalla kawai ka wuce. Ɗan aljanna kake kan, amma sun yi ƙarfin ka. Dan shi na kowa zai roƙon aljanna ya roƙi babbar jannatul firdausul a'la, Allah ya samu cikin ta. To wannan dai a taƙaice yana nuna muna mu yi aiki domin aƙiba, ma'ana mu reni kanmu cikin duniyar nan dan ƙarshe ya zan mun shiga cikin ni'ima. Allah in ba mu yi haka ba to mun yi tahuwar zomo duniya, mun to da gudu mun koma da gudu. A hadisi na gaba shi kuma anil Mustawrid, an karɓo daga Mustauridu bin Shaddad dan Shaddad radiyallahu anhu qala, ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce mad dunya fil akhirati illa mithlu ma yaj'alu ahadukum asbu'ahu fil yammi falyanzur bima yarji', rawahu Muslim. Manzon Allah a nan ya misalta duniya ya ce mad duniya, Duniya bata zamo ba, ba komi a duniya ba, fil akhirah, in an kwatanta da lahira, illa mithlu ma yaj'alu ahadukum asba'ahu fil yammi, face misalin abin da ɗayan ku zai sa yatsa ta cikin gulbi. Ka ɗo yatsa ka kaɗa cikin gulbi, falyanzur bima yarji, ya gani da mi yatsan nan tashi za ta hitowa. Wai kaman in dai gulbin nan ya san yatsarka ta ɗobo ruwa, to duniya ta kai girman a kwatanta ta da lahira kenan. Amma in gulbin nan bai san hannunka ya ɗobo ruwa ba, to duniya ba ta wuce misalin ɗigon ruwan nan da ya laƙe ga hannunka ba yayin da ka tsoma shi cikin gulbin. Gulbin shi ne misalin lahira kenan. Ashe ni'imar ta duniya ba komai ba ce kenan tun da hakan. Ashe nan duniya ba ma ni'ima ta aka ci. Duk abin da aka yi nan wahala na aka yi. To wannan hadisi mai girma yana karantar da mu shi ma wato abubuwa masu tarin yawa. Daga ciki yana nuna mana duniya ba wurin jin daɗin mumini ba ce. In dai haka nan na. Saboda duk wani jin daɗi na duniya in ka ɗauko, za ka isko wata wahala tare da shi. Duk abin da jin daɗi bai wuce ka tanadi babban gida na shiga. Misali, mu kama misalin su guda guda. Babban gida tsadadde wanda za ka rayuwa ciki ne. To abin da an wahala ta shi ne baka da kwanciyar hankali. Sai ka kawo masu gadi da mutane da dabbobi. Sai ka samu masu bindiga. Sai ka sa waya ka zagaye saboda tsallakowar ɓarayi. Ka kawo masu kaki kila jami'an tsaro su hake gate saboda gudun masu bindiga su ma. Sai ka samu wani hakkare zai samuwa ya mai training don ɗaya ya gadi gidan. In ba haka ba gidan bai zaunuwa gare. Maƙudan kuɗi ya sa ya gina, amma ga wasu 'yan ƙananan abubuwa waɗanda sai su hana a zauna gidan. To kaga ashe ni'imar akwai wahala tare da ita. Amma aljanna fa babu wannan. Ni'ima ce dawwamamma wadda babu tashin hankali tattare da ita. Wa naza'na ma fi sudurihim min ghillin. Duk abin da an damuwa an kawar da shi. Babu ɓarawo, babu mai shigowa ya yi ma fashi da makami cikin gidanka. Daidai da sauro babu. Amma gidan nan da ka cika da fulawoyi, in baka heshi da sa maganin sauro, sai sauro ya illata, ya kwantar da kai asibiti. Daga cikin ni'imomin duniya akwai ka ci abu mai daɗi ga bakinka, misali nama. To sai ka ji an ce amma yana sa nauyin ƙafafu, kakka ci na shanu. Ko ba haka ba? In na rago na ba sai an ce ba, ka ɗai duba ga layya. Da an ce ma yau layya, gobe rabon nama, jibi kana ganin an kama zawo. Negative effect. Illa, gashi ka ci abin da kake so, ka samai in bulk mai daɗi, kana ci kana jin daɗi, amma gashi ya baka rashin lafiya kana ta zagayawa. Sannan ka sa abu mai zaƙi ka sha, likita ya ce ka rage shan zaƙin nan. Ba a son shan zaƙi, yana sa illa. To sai kaka. In kan matsa sai ya ce ba gwamma ka ci zogala da ka ci nama. Kuma gaskiya ta. Gaskiya ta. Biochemistry ya tabbatar da haka ne. Saboda haka kaga ashe jin daɗin na duniya duk inda ka dubo shi yana da illa. Daga cikin jin daɗin kana son ka samu mata mai kyau, ko ba haka ba? In ka aure ta kuma baka da kwanciyar hankali. Daidai da hita in za ta yi ta te gidansu, zargi na iya shiga zuciyarka, ta te ta haɗu da wani. Ko wani mai kuɗi ya ɗan tare ta ya yi hira da ita. Ko wani ya ga huskarta. Zuciyarka na ɗar-ɗar. Kuma in ba ta da imani, kyawunta ta yi ta unhwani da shi tana cin amanarka. Sai kaka. An jiya ɗin mai kyau ta ma, mai addini, mai komi.
Ba ta saɓon Allah, ba ta ci amanarka ba. Amma duk da haka sai Ƙur'ani ya ce ma inna ma amwalukum wa auladukum fitna. Dukiyarku da iyalinku hitina na gare ku. Dan za su mantar da ku wato aikin Allah in kun ka biye musu. Bale in ka isko malamai masana lahiya, za su ce ma ka rage kwanciya da matarka ma in kana son garkuwar jikinka ta yi ƙarfi ƙwarai da gaske. Kuma wannan gaskiya na. In ka biye mace kullum kullum, gaban jikinka za su mutu. Na abu ne walihi sananne. To ashe duk jin daɗin kowane iri yana tare da tawaya in dai na duniya na. Amma wallahi in ka kwatanta shi da na aljanna, zaka isko can na jin daɗi da ni'ima ta gaske take. Matan an maishe su hurun 'in ka amsalil lu'lu'il maknun, inna ansha'nahunna ansha'an faj'alnahunna abkaran urban atraban. In kyawun ne can za ta buɗe ido ta kalle ka sai ka suma saboda tsananin kyawu. Faj'alna abkaran, Allah ya ce budare mun ka yi su ba su taɓa canza. Gidan gashi nan na ni'ima, abincin gashi nan na ni'ima, nan sai ka ɗauko ko sai ka sa spoon ka ci. In hotel na ma ci biyu za a kawo ma spoon, wanga na dannewa, wanga na yankawa, sannan a ɗauko a ci. To can aljanna haka ɗaya za ka buɗe baki abinci ya kaɗa kai, shikenan. In ka canye, in baka saba cin abincin restaurant ba ka ci, da wahala ka gama ci ne cikin ka bai juya ba, saboda ɗan cream ɗin nan da abubuwan nan cikin ka bai saba ɗauka su, ko ba haka ba? To can babu excretion, babu hitsari, babu kashi. Ni'imar ɗaya ta za a ita ci. Allah Ubangiji ya ba mu ni'imar aljanna. To wannan hadisi mai girma dai yana ƙara ankarar da mu cewa mu sani wannan duniya babu ni'ima cikinta. Gida ce kawai ta hitina da tashin hankali da mutuwa. Wani malami ya ce, ma hiya illa maqbarun wa jana'izu. Shi da ya duba cikin duniya bai ga komi ba illa makabarta da jana'iza. Mutuwa ɗaya na aka yi ana jana'iza, su shi su ɗaya ya gani. Dan shi na sai ya zarabu da ita, ya samu cikawa da imani. Allah ya ba mu cikawa da imani. Wannan kuma ba zai sa ka ƙi neman duniyar ba fa. A ka nemi mai kyau ta alkhairi. Amma ka zan ido ruhe duk inda za ka samu ko halal ko haram in dai duniya ta, to shi na kuskure. Amma ba laifi ka nemi hasanatan, rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasana. Kyakkyawa duniya, kyakkyawa lahira. Allah ya ba mu. Hadisi na gaba ya ci gaba da cewa an Jabir radiyallahu anhu. An karɓo daga Jabir, Allah ya ƙara masa yadda, an Rasulullah, cewa lalle manzon Allah sallallahu alaihi wasallam marra bisuqi, manzon Allah ya biya zai na kasuwa, wannasu kanafai, mutane na biye da shi, gehe ne da baya ne duka mutane suna tahiya. Famarra bijadin asakku mayyitin, sai an ka wuce ga wani ɗan bunsuru, ɗan akuya, mayyitin matacce. Fatana wala, sai manzo Allah ya dawo wurin abin da ya tsaya. Fa akhadha bi udhunihi, sai ya kama kunnen mataccen ɗan dabban nan, ya kama kunnen shi. Thumma qala, sai nan manzo Allah ya ce, ayyukum yuhibbu an yakuna hadha lahu bi dirhamin? Wanne daga cikin ku ka son a sai suwa mai kunnen mataccen ɗan akuyar ga dirhami guda? Faƙalu, sai suka ce, ma nuhibbu, ba mu so ya Rasulullah, annahu lana, ba mu mason a ce namu na bishan inda komai, wa ma nasna'u bihi, mi za mu yi da shi? Ko ba mu ba da dirhami guda ba, a ɗauku kunnen motsa ɗaya a ba mu, ba mu so, mi za mu yi da shi? Wa ma nasna'u bihi, mi za mu yi da shi? Thumma qala, sannan ya ce, atuhibbuna annahu lakum? Kuna son to a ce naku na?
Ba kunnen ba, har gangar jikin ta motsa duk a ce ku adda. Qalu, sai sun ka ce, wallahi law kana hayyan kana aiban. Ai ko da a ce rayayye na, kana aiban, yana da aibu wanda ba a son, wanda mutum bai son abu mai kunne guda a ce nashi. Yanzu rago a ce kunne guda gare baka so, ko ƙaho guda baka son hakan. To bale matacce ko mataccen mai kunne guda kuma a ce kai adda, mi a abin jin daɗi ga wannan abu? Fa kaifa wa huwa mayitun, to yaya ma a ce gashi matacce na bai da rai? Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, fa wallahi, na rantse da Allah, la duniya, duniya da kuke gani, ahwanu ala Allah, ta hi zama ƙasƙantacciya a wurin Allah, min hadha alaikum, daga wannan dabba a gare ku. Ma'ana matattan motsan dabba mai illa, ya duniya ta hi shi zama ƙasƙantacciya a wurin Allah. Wannan hadisi mai girma har wayo yana ƙara nuna muna wato zaman ni'iman duniya ba komai ba. Saboda haka, saboda yayin da manzo Allah ya ce la duniya, duniya ya ce ya game duk abin da a cikinta na ni'ima, ya ce ta zama ƙasƙantacciya a wurin Allah akan wannan motsa ɗin. To kaga ashe duk abin da a cikin duniya kenan ƙasƙantacce na a wurin Allah, ba abin da ya kamata a yi alfahari ko a yi kuri da shi ba ne. Sannan hadisin yana ƙara nuna da karantar da mu ne nisantan motsai. Duk musulmi haramun ne shari'a, in dai mai aiki da shari'ar musulunci na, ya ci naman motsai. Ko da yanzu yanzu ya mutu, in dai ya zama motsai, to haramun naka ci. Kuma haramcin na zahiri da baɗini, saboda in ka ci dai ka aikata kaba'ira, ka saba ma Allah, Allah zai kama ya ma zunubi akan aikin da ka aikata na zunubi. Sannan yana da illa ga lahiyar jikinka. Masana lahiya sun tabbatar da aibobi da naman motsa ka yi a cikin jikin mutum, da ya sani da bai ci shi ba. To don haka ba sai ya canza ya kala ya fara wari ya zama motsa, in dai ya bar motsi ya mutu, to shikenan ya zama motsa, kada ka ci. Illa ya an bi abinda wato abi ka'idar karatun malaman fiqh inda suke cewa abin da ya motsa wa an harar dama kuma ya zubar da jini, to ana cin sa halal ne. Ma'ana ka isko ga dabba an kaɗe ta ko ta faɗo daga sama abu tana shure-shure, shure-shure har ya kai ƙarshe ma, to kana tare da yuƙa sai kai niyya kai yanke. Manzo Allah ya ce in dai ta motsa kuma jini ya zuba, to ba motsa bace, ku ci abin ku halal ne. To amma in ba haka ba, da kai yanka kana gani babu abin da ya hito, to in ka runtse lokaci ka aikata haram. To bale wanda zai ciyar da mutane motsa. An ba mu labarin wani mai sai da nama wanda an ce an bincike ya tabbatar da ya sha ɗauko motsar dabba ya kawo ma mutane yana sai suwa musu. In dai ya san dabba ta mutu, bata jima da mutuwa, to zai kaikaici idon mutane ya ɗauke ta yi gaba da ita. Kuma shi kenan heɗe ta zai ya gyara ya to yana sai suwa mutane nama. A dan komai ba da rashin imani. To dan shi na shi a hikimar shari'a cewa in dabba ta yi motsa ku yi gina ku sa ta kuruhi. Akwai hikima, duk wani mugun barunje bai gane ta ba ma bale ya gito ya doka ya wuce. Amma dan kun kai bayan gari ɗaya kun yasuwa ya gito, gari ya yi zahi kawai ya ga rago ko tunkiya gashi sabon mutuwa, duka ɗaya zai iya saba saman mashin ya shiga daji ya gyara shi. Dama baho ne na nan ya kaɗa cikin baho ya to ya gyara.
Saboda haka akwai hikima cikin turbuɗewa, hikimomi masu yawa. Ko ɗan kaza na, ko kaza ta mutu zakara, sai ka ga mutane sun yi suwa daji bakin gari. Cuta ne wannan warin, zai haifar da cuta ga mutane, kwalara da sauransu. A yi gina a turbuɗe shi a shari'a. Na'am, ya halatta a ci, saboda wa anhara dama, manzo Allah ya ce in jini ya zubo shikenan ya halatta a ci. Shine kauli mahi rinjaye wanda Imam Malik ya tafi a kansa. Allah ya samu dace. Saboda haka a hadisin ya karantar da mu nisantan motsai, cin naman motsai. Mu ji tsoron Allah kan mu ci kuma kan mu ba, kan mu ciyar da wani, musamman masu sai da nama. A ji tsoron Allah a cikin wannan abin. Sani Allah zai tambaye mu akan duk abin da muke aikatawa.
Yanka kila kana cikin yanka sai yuƙa ta ɗan
Ya halatta, saboda uzuri na abin da baka da iko ne. Ma la taqata laka alaihi ne, ma la taqata laka bihi ne, abin da baka da iko. Kana cikin yanka yuƙa ta faɗi, ba da gangan kai ya sheta ba. Saboda haka ka aza wata yuƙa ka isuwa ba laifi ba ne. Inda dai da gangan na shi na ba a son ka ɗoke ka sake maisuwa ka ci gaba da yankawa. Amma abin da ya faɗi kan a yi gaugawa a kawo wata ko a aza wata a yi da yankewa, babu laifi a ci. Lallai. Na'am. Na'am. Ya munana, kada a sa'a, ya munana ga yanka, amma yankar ta halatta a ci. Amma an so in an ka yanke guda duk a yanke jininta daga yuƙa sannan a sake yanke wata. Sannan musamman bayan yankan nan ta bakin kasuwa ta kaji, tsakani da Allah akwai gyara cikinta. Tsakani da Allah ta sharuɗan yanka da yawa sun haɗe cikin yankan nan. Abinda za a yanka dai an so a tausaya mishi. Ina tausayi yake cikin masu yankan kajin kasuwa, wanda da tsaye za a ganin mutum ya ɗe lanƙwasa yuƙa haka, ya yanke kaza ba ta ma san an yanke ta ba, dan nan ɗaya yana riƙe da bakinta ya ƙyara ta cikin tukunyar ruwan zahi. Cikin ruwan zahin za ta gano an yanke ta. Ni ban yarda da yankan nan ba, tsakanin da Allah ban cinta. In ni ta yi ni ka yankewa da kaina sai in basuwa. Ko ban ta yi ba, wanda nika sayan kaji garan ya sani. Akwai waɗanda ni assigning ya ba su su yanke, na yarda da yanka su. Ba wai haka ɗaya kwataho alhaji kaza nawa ku kawo na alhaji nan. Ɗaya ka miƙa musu kana nan kana jira su tai suna yanke su da tsaye suna kaɗa. Wani yamma ma yaka kallo, wani kudu, wani arewa. Tsakani da Allah wannan yanka ta saba daga yankan shari'a musulunci. In za ka kadaidaice ma za ka isko wadijan ba a yanke su ba. Jijiya uku na sharaɗi a yanke wurin yanka. Alhalq wal wadijan, maƙoshi da tawayen jijiyoyi guda biyu na gefen wuya. To haka ɗaya an jiya maƙoshi ya yanke, wallahi ko shi bai da tabbacin yankewa waɗannan jijiyoyi na gefe. Komi kan yuƙa ce, kaihin zai yi tasiri na dama in an kwantar da dabba gehen hagunta ta kalli gabas, an riƙe an tadda wuya da kyau, an riƙe shi sassa biyu, to nan na kaihin yuƙa zai tasiri wurin yanke duka jijiyoyin, ya zan ja guda ko biyu. Ko in shi ɗaya na zai yanke dabba wanda an babba kamar rago, ya kwantar da ita gehen hagu, ya yi yadda manzo Allah ya aza ƙafa ta dama saman jikinta, hannu ne na hagu ya riƙe ƙarshen kanta, hannun dama ya yanka dabbar. In yukan na da kaihi za ta yanka. Kale ko shi an son wani ya riƙe ya zama kai kuma ka yanka. Manzo Allah ya ce ku tausaya ga abin da za ku yanka. Allah ya wajabta kyautatawa a cikin komai.
Wa idza dhabhtum fa ahsinu dhabha wa idza qataltum fa ahsinu al-qatl. In za ku yanka, ku kyautata yanka, in za ku kisa, ku kyautata kisa. Saboda haka manzo Allah dai cikin wanga hadisi ya karantar da mu nisantar motsai. Duk hanyar da za ta kama ga motsai mu nisance ta. Na'am. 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 Duk wanda ya samu abin da ake nema gaugawa a isuwa, kai ya zanta gama shure-shure cikin yanka an yanke rabi ba isuwa. Duk wanda ya samu, in wani a tsaye kusa ya miƙo wata randa na iso, in waccan aka samu ɗaukowan ainiya a ɗauko a su. Kuskure na. Manzo Allah ya ce rufi an ummati thalathan al-khata'u wan nisyanu wa mustakrihu alayhi. An ɗauke ma al'umma ta abu uku, al-khata'u kuskure. Ya kuskure abin da baka yi da intention da niyya ba. Abinda ya tusgo ma bai cikin tsarinka. To suku cewa yukan nan bai cikin tsarinka. To kaga al-khata'u shine na farko annabi ya ce an ɗauke ma al'umma ta. Nisyanu mantuwa. An ɗauke ma al'umma ta abin da sun kai na mantuwa. Yan shi na mantuwa cikin sallah bai ɓata sallah ba, iyaka a gyara ta. A yi mata qabli ko ba'di. Wa mastukrihu alaihi, da abin da an ka tilasta su. Waɗanga abubuwa guda uku mun samu wannan saboda Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Alaikum salam. Allah ya sana sani. Na'am. Mutum ya yi saurin mi? Na'am. Ina nufin marmakon ya bi ta baya ko bayan mutane. Eh. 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 Okay. Ya gane. Ito in yayi yadda kace fa ni'ima, in dai akwai hanyar wucewa. Amma in sai ya kama iza mutane na yana sa kila kai kana ganin lahi ne akan gittawa gaban sallah ko? To in dai sallar jam'i ce, in ba gaban liman ya gitta ba, bai gitta gaban sallah ba. Bai gitta gaban sallah. In sallar jam'i ce, gaban liman shi ya in ka gitta ka gitta gaban sallar. Amma in uzuri ya sa tafiya, to ka yi in between sahu, to baka gitta gaban sallah ba. Iyaka ko shi ɗin an so a nisance shi sai in babu yanda za a yi sai hakan. Amma in sallah ce ta furada furada ɗaya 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 ɗaya, to wannan kan ba jami'i ake yi ba. Duk wanda ka gitta gaba ne ka bi gaban sallar shi ne. Manzo Allah ya ce da mun san abin da a cikin bi gaban sallah da za mu tsaya tsawon 40 ba mu wuce ba. Malamai sun ka ce kwana 40 ya nuhi, ko sa'a 40, ko wata 40, ko shekara 40, ko zamani 40. Duk dai ya hima alheri ka tsaya baka gitta ba akan ka gitta gaban mai sallah yayin da yake sallah. To don haka sai mu kiyaye. To don haka shi wannan in dai sallar jam'i ta ai mai uzuri, bai cikin waɗanda an ka ce in ya biyo gaban ka ka yaƙe shi, ma'ana ka tare shi. Lafazin hadisi ya magana cewa kai faɗace shi ka yaƙe shi, ma'ana ka yi mai ishara cewa sallah kake, kai ya bi gaban ka. Saboda babu inda zai bi ne sai wurin, kuma yana son ya cika wata fursa wadda waɗanda an bayan nan ba su cika ta ba, bai kamata su kawo sahu ba tare da sun cika abin da an gaba, filin da an gaba. Allah ya samu dace. Alhamdulillahi, a wannan hadisi da yana ƙara nuna muna daga cikin abubuwan da yake nuna muna, ashe an halicci mutum da son abu mai kyau. Tun daga sahabbai suna kyaman motsai saboda rashin kyawun shi. Ko mutane an halicce su da son abu mai kyau wanda adda lahiya.
To in dai abu mai kyau muka so, mu zaɓi aikin da zai samu aljanna, sai mu shiga wuri mai kyau. Allah ya samu aljanna. Amma in ka ce kana son abu mai kyau kuma ka rungumi duniya, to ƙarya kake, ba abu mai kyau kake so ba, saboda duniya babu kyau cikinta, duk ƙarshen kyawu yana lahira. Wa ahsinu inna Allah yuhibbul muhsinin. Ku kyautata, Allah ya ce yana son masu kyautatawa. Hadisi na gaba, hadisi na mai tsawo, kuma bai kamata a raba shi biyu ba, don ko tarjamar sa ba mu da lokacin karancewa duka. Don haka dai za mu tsaya nan, sai Allah ya kai mu wani sati mu hara daga farkonsa. Muna roƙon subhanahu wata'ala abin da muka faɗa daidai Allah ya ba mu ladarsa, wanda muka kuskure laihi daga gare mu na Allah ya yahe mana, ya sanar da mu hakikaninsa. Allah ya ba mu aiki da ainihin abin da muka karanta ko kuma abin da muka saurara. Za mu tsaya nan mu yi addu'a, sauran mintunan mu mu yi na filfili. Insha Allah, sallu ala nabiyil karim. اللهم صل وسلم وارحم وبارك على محمد وعلى آل محمد كما صليت ورحمت وباركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم أنت السلام ومنك السلام، تباركت يا ذا الجلال والإكرام. يا إلهنا وإله كل شيء، يا من إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون. آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم اغفر لنا ما قدمنا وما أخرنا وما أسررنا وما أعلنا وما أنت أعلم به منا. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولمن سبقنا بالإيمان. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت تجعل الحزن إن شئت سهلا. اللهم إنا نسألك الجنة ونستجير بك من النار. اللهم إنا نسألك الجنة ونستجير بك من النار. اللهم إنا نسألك الجنة ونستجير بك من النار. اللهم اغفر لوالدي وعافه واعف عنه، واغسله بالماء والثلج والبرد، ونقه من الذنوب والخطايا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس، وباعد بينه وبين خطاياه كما باعدت بين المشرق والمغرب. اللهم ألحقه بنبيك ومصطفاك، واجمعنا وإياه في جنة الفردوس الأعلى يا حي يا قيوم. صلوات الله وسلامه على نبيه محمد وعلى آله وصحبه الأخيار وسلم تسليما كثيرا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.